أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Da farko ina mai gabatar mana da gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV, wato Algebra Center of Information Technology. A yau insha Allahu za mu gabatar da shirin namu ne, wanda wannan shine zai zama shiri namu na farko akan ziyarar masallacin Manzon Allah, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi. Wannan littafi ne wanda gwamnatin Saudiya take fassara shi, take raba ma alhazai da suka ziyarci ɗakin Allah, wato domin hajji ko domin umara. Wato shine wanda ya rubuta wannan littafi shine babban malami Abdulaziz Abdullah bin Baz. Shi ya rubuta wannan littafi kuma aka fassara shi zuwa yaren mu na Hausa, aka sa masa suna Tarbiyya kan Ziyarar Masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko, kamar yadda muka faɗa 'yan uwa, za mu fara ne da gabatarwa, wanda shine suka ce ziyarar masallacin Manzon Allah, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi. Godiya ta tabbata ga Allah, kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa. Ziyarar masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ce, yardar Allah ta tabbata a gare shi, kafin kammala aikin hajji ko kuma bayan kammala shi. An rawaito a cikin sahihan hadisai guda biyu na Bukhari da Muslim cewa an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah a cikin masallaci na tafi yin sallah salloli 1000 a kowane masallaci in banda masallacin mai tsarki. Wato masallaci mai tsarki shine masallacin harami, wato masallacin Ka'aba kenan. Ibn Umar ya rawaito cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah a cikin wannan masallaci na ya fi salloli 1000 da aka yi a wani masallaci in banda masallaci mai tsarki. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. So kamar yadda muke magana kenan yan uwa, kun ji kaɗan daga ciki. Sai kuma an ƙara samo hadisi daga Abdullahi ibn Zubair, Allah ya yarda da shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah ɗaya a masallaci na ya fi yin salloli 1000 a wani wuri na daban face masallaci mai tsarki, wato masallacin Ka'aba kenan, wato masallacin harami, a wani wuri na daban face masallaci mai tsarki. Kuma sallah ɗaya a masallaci mai tsarki ta fi yin salloli 100 a masallaci na. Ahmad da Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban ne suka rawaito shi. Jabir, Allah yarda da shi, ya rawaito cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah ɗaya a masallaci na ya fi yin sallah sau 1000 a wani wuri banda Masjidil Alharam. Sannan kuma yin sallah ɗaya a Masjidil Alharam ya fi yin sallah sau 100,000 a wani wuri. Ahmad da Ibnu Majah ne suka rawaito shi. A yan uwa, a nan za mu tsaya, za mu tashi gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana like da share a wannan tasha ta mai albarka ta ACIT TV, wato ACIT TV taku ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.